An samu suna kiranta Suratul Nabi. Idan ga an ce Suratul Tahrim, da mai ita ce Suratul Lima Tuharrimu, ko kuma Suratul Lima Tuharrimu, to ita ake yi. Kuma an ce Suratul Nabi, to ita ake yi. To da bayani ne domin sura kusan mafiya yawan ta bayani ne akan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da abin da ya gudana da shi da iyalansa. Sura ce a madaniya, an saukar da ita a Madina bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina. Kuma ita ce sura ta 105 a jerin saukar surori. Malamai masana sanin ayoyin Alkur'ani sun haɗa kan cewa guraben ayoyinta 12. Tana da kalmomi 147, tana da harfa 1060. Wannan sura, sababin saukarta, akwai al'amura guda biyu da suka faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kowanne daga cikin malamai suna dangantawa shine sababin saukar wannan sura. Da Allah yana iya kasancewa duk biyun ne, kamar ne yake a ƙa'ida ta malaman ulumul Qur'an, ana iya samun al'amura biyu su afku kuma a saukar da ayoyi suna bayanin su biyu. Kamar da ake akan samun al'amari ɗaya ya afku, sannan a samu wata aya tana bayanin wannan abun, wata aya wata daban tana bayanin wannan abu. Wannan hadisa guda biyu da suka faru, na farko abin da ya zo a cikin Sahihul Bukhari daga Nana Aisha, Allah ya kare ta a gare ta, tace Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake a al'adarsa cewa duka ya waye yana shiga gurin iyalansa, yana duba halin da suke ciki, halin da suka kwana. To wata rana Annabi yana shiga guraren iyalansa, sai shiga ya to sai ya daɗe a gurin Zainab, Zainab bintu Jahsh. Saboda ya shiga gurinta ya same ta da zuma. Annabi sai ya zauna ya sha wannan zuma. A sai su sun gane cewa ya daɗe a ɗakin Zainab. Ya aka yi? Misali kamar a ce misali ne yana shiga, misali yana yin ɗan minti 2, sai ga shi ya shiga ɗakin Zainab ya yi minti 10.
Allahu Akbar.
To haka sai ya soso a kan matan suka gane. To sai na Aisha da Hafsa sai suka yi magana a junansu cewa idan Annabi ya zo, ko ta ce da Annabi ya ci magafir ne, la'alla mai yiwa ko sun gano cewa zaman da ya yi zuma ya sha. Ma'ana an kawo abinci, domin an san Annabi yana son zuma, ya zauna ya sha zuma. To na ɗan zaman da ya yi, kula da sun gane cewa lallai zaman da ya wani abu ya sha. Sai suka ce in Annabi ya zo ce suna jin warin magafir. Magafir wani ɗanyen itaciya ne wanda yake yana da wari. Shi kuma ɗabi'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son, yana ƙin wari, shi ƙanshi yake so. To sai ce da manzon Allah, a ya ne bakin ya ne kana yin wari, bakin ka yana yin warin magafir. To ile ko hakan ya faru, da Annabi shi wurin Aisha ta gaya masa haka. Sai ce ai abin nan ya sha, zuma ya sha a wajen Zainab. Da ya je gun Hafsa ma ita gaya masa haka. To sai manzon Allah ya ce zuma ya sha a wajen Hafsa. To tunda haka ne ba zai ƙara ba. Ma'ana ba zai in ya shiga ya ga wani abu ba zai ƙara sha ba. To shine Allah, to shi kuma ce da Hafsa, to amma cewa ba zan ƙara ba, na daina wannan, kada kuma ki ce kake faɗa wa kowa. To kuma Ta faɗa wa Aisha. Shine Allah ya ce to wannan kin daina shan ma da yayi, Allah ce lima tuharrimu ma ahallallahu laka, dan me zaka haramta wa kanka abin da Allah ya halatta maka? Tabtagi mardata azwajik, dan kana neman yardar mata. To kuma wannan Allah ya sa wannan abu ya faru dan ya zama darasi gare mu cewa duk da musulunci ya ce a girmama mata, a mutunta su, amma wata rana in kace za ka dinga biye musu, wallahi za su wahalar da kai, za su wahalar da kai. Wallahi in kace za ka biye musu. To wannan kamar shine kamar wato wa'azin da Allah yake so ya koya wa al'umman manzon Allah. To shine wannan abin ya fita, wannan abin ya gudana. Wata rana Allah ya sa miko ya zo, miko mai sai da abin kaya a kasuwa. Wata rana na je wurinsa da azumi ne yau da shekara nawa, sai dan suna yin taɗi wani bawan Allah, matarsa ta takura masa sai ya ji mata a tambar sallah, shi kuma ba shi da kuɗi. To da ya ta ɗaga masa hankali sai ya tafi, sai ya je ya ranto, aka ba shi atamfa mai kyau rance, ya sa ya kawo mata gida da murnarsa. Tana gani ta ce gaskiya ita ba ta son wannan atamfa. Ta ce wannan atamfar mai kaza ce, mai kaza ce, ba ta yi ba. Ita ta ainihin zuwa ne rance, ta aka wani zuwa ka je ka ranto mana a baka wani ba wannan ba. Sai sa a kariya ba kekensa sai ya koma. Ina komawa sai aka sace a hanya. Ya dawo in duniya yi mazafi, shi zai iya zuwa a ce a karo, zai iya zuwa a ce a kuma bashi wata rance bai biya ba. Gida kuma ce ba a so kuma ta riga ta kare ma. Shi ne ya zo nan kasuwa ya taru mai duniya ya dame shi.
Allahu Akbar.
To wannan darasi ne na darasi ne. To irin wannan darasin ake so mata ana so a mutunta su, a girmama su, domin mutumin in ka auro mace ka rabu daga iyayenta, kana mai cewa to na baro ki daga wajen iyaye da suke ɗebe miki kewa, suke mutunta ki, ni zan yi miki. To amma kuma hakan kada kuma ya bayu a ce kuma duk abin da yake so sai an yi mata. To in kai haka, to za ta sa kai, za ta wahalar da kai, kuma ta sa ka kai abin da yake ba shi ne daidai ba. Wannan ruwaya ita ce kamar tafi a sauko, ita ma ta sahihiya ce, domin tana ta zo a cikin Bukhari da Muslim. Ruwaya ta biyu kuma wadda Daraqutni da wani ta suka rawaito cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ɗaya daga cikin matansa Hafsa ta tambayi, ta nemi izininsa za ta fi unguwa. Bayan ta fita, to Annabi sai ya buƙaci sadakarsa Mariyatul Qibtiyya, wato mahaifiyar Ibrahim Mu'azzam. Sai ya kusance ta a ɗakin Hafsa. To yana ciki, to Hafsa sai ta dawo. Ta dawo a ɗakin nata za ta shiga, sai ta gano Annabi ne a ciki. To sai fushi ya kama ta. To abin ga da mata sai ta yi wata magana tana cewa ai ta ce ya za a yi a nemi Mariya a ɗaki, kuma wannan abin da aka yi mata lalle ita ce dama da a cikin matan Annabi babu wanda aka ba ita take nuna kan cewa da a matansa babu wanda dama za a yi wannan wulakancin in ba ita ba. Ka san sha'anin mata.
Allahu Akbar.
Ba wanda za a yi irin wannan in ba ita ba. To aka san matan Annabi ce. Da ita in ta faɗa matarsa ce. Ko? Amma waninta ba zai gaya manzon Allah wannan ba. Ko daga ai wannan abu ne sananne a rayuwa. Ko abu ne sananne a rayuwa. Duk yadda kake ganin girman mahaifinka, magana da ba za ka faɗa masa ba, amma matarsa sai ta yi mai, ko da ka girme ta. Sai ka ga wani yarinya ba mara kunya, ya za ka da ita? Domin ita ma ai ta hau wani matsayi ne, matsayi da yake ta aure shi. Ita ke cewa kaza to haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hakurtar da ita. A Cikin hakurtar da ita sai ce shi wallahi ba ma zai ƙara kusantar Mariya ba, ba zai ƙara kusantar ta ba. To saboda haka ita amma wannan magana kar ta faɗa wa kowa. Ita kuma sai ta ji daɗi cewa ga shi da Mariya dama ita sadakarsa ce, ba ta da wani kwana ko yaushe ana iya kusantar ta. To ya haramta wa kansa, hakan sai ya faranta mata. Sai ta kasa yin haƙuri, sai ta faɗa wa abin nan na Aisha. To shine Allah sai ya saukar da wannan sura, lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik wallahu ghafurur rahim. Da abin da ya gudana Allah ya gafarta, abin da yake daga ɓangaren su ko ɓangaren da Allah ya gafarta.
Allahu Akbar.
To amma maganar wannan haramtawa Allah ya ce a'a. Haka kuma ya zama darasi ne gare mu. Yawa daga cikin darussa da hakan shine ba komai ake biya wa mata ba. Na biyu kuma idan mutum ya yi rantsuwa akan ba zai yi abu ba ko zai yi abu, yana iya yin me kafara. Shi ne shekara, shi ne a cikin shekara faradallahu lakum tahillata aymanikum. Allah ya shar'anta muku yadda za ku warware rantsuwa. Annabi rantsuwar da kai ka warware ta. Ya za a warware? Ka san yadda ake warwarewa a cikin suratul Ma'ida. A wannan sura, suratul Tahrim, kamar yadda aka ce sura ce madaniya, tana bayani ne akan al'amuran da suka shafi shari'a da zamantakewa al'umma da hukunce-hukunce. Da wannan surar ta zo da bayanin wasu hukunce-hukunce da wasu al'amura da suka gudana a gida mafi daraja, gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, tare da iyayen muminai. A wannan kuma shiryatarwa ne ga ɗan adam cewa irin waɗannan al'amura suna faruwa a gidaje, kuma in suka faru to zuwa ake a tattauna har a warware su ɗin, ko kuma a yi al'amura kuma a manta da su. Da farko sura ta fara bayani akan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta wa kansa sadakarsa Mariya a kansa, saboda tausasar matansa. To Allah ya zo da wani kitabun latif domin nuna kishin Allah ga manzon Allah da kuma alkunya da kawaici da manzon Allah yake da ita. In ya alkunya ya kawaici ga abin da zai cuce shi, to Allah baya yarda. Da ya kawaici ya alkunya ya ce ba dan ya yaddar da su, Allah ya ce a lima tuharrimu. Kamar yadda manzo Allah ya ba mu labari, kamar yadda Allah ya ba mu labari a zamantakewa da Annabi ke da sahabbansa, suna zuwa gidan Annabi ana tattaunawa, ana cin abinci. Wani lokacin kuma sai ga wani ya zo ya daɗe a gidan. To Allah sai saukar da aya: Ya ayyuhal ladina amanu la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'zana lakum ila ta'amin ghayra nadhirina inahu walakin idza du'itum fadkhulu wa idza ta'imtum fantashiru wa la musta'nisina li hadith inna dhalika kana yu'dhi an-nabiyya fayastahyi minkum wallahu la yastahyi min al-haqq. Cewa ya kuma da imani, daga yanzu kada wanda kara shiga gidan manzo Allah sai an ba shi izini. Kuma an ma an ce a zo a ci abinci, to kada ka zo da wuri-wuri, ka zo a lokacin da aka yi gayyata. Kuma an aka yi gayyata aka ci abinci, to kowa ya watsa a watsi, ma'ana kowa ya gida. Kada shi ta kuma a yi zaman hira, domin haka yana cutar da manzon Allah. Wa yastahyi minkum, annabi kuma yana jin nauyin ku. Yace a jama'a ku tashi ku ni fa ni da Allah a tashi a tafi, annabi zai haka. Sai ce to Allah shi ina jin nauyin ku, kuma wallahu la yastahi min al-haq. A gani kaga abin ne Allah sai yayi, sai ya abin. To kamar irin wannan ne ya haramta wa kansa, Allah ya alima tuharrimu ma ahallallahu lak. Sannan surar ta bayanin wani al'amari na rayuwa wajen bayyana sirri. Nan Annabi ya yi sirri da wata daga cikin matansa kar ta faɗa wa ɗaya, amma.
Asarra nabiyyu ila ba'd azwajihi hadithan. Sannan sura kuma ta yi bayani akan kariya da Allah yau manzan Allah, ba ma ga ma matansa ba, cewa lallai bai kamata saboda kishi nasu su nemi su dinga ɗaga manzan Allah hankali, bai kamata. Allah ya ce idan kuka ce in kuka za ku wa annabi irin wannan, to ku tuna ma idan ya rabu da ku, Allah yana iya ba shi mata wanda suka fi.
Allahu Akbar.
Asa in talaqahunna an yubdilahu azwajan khairan min kunna. Ka san abin da yasa aka faɗa ba mai suna da wani ɗabi'a. Ba mamaki su suna ganin cewa ai su musamman Nana Aisha tana ganin za ta ga cewa ita ai yar sai babban abokin manzon Allah ce. Fa Hafsa tana ganin ita yar Sayyidina Umar ce. Wannan kowace tana ganin matsayinta. To kada ku ga wannan matsayin da kuke da shi, duk da matsayin da kuke kula da shi, in Allah in ya sake ku, Allah zai iya bashi, zai bashi wanda suka fi. Dama kuma dama wani ɗabi'a ce ta mace. Akwai mace da za ta yi maka abin da bai kamata ba, tana ganin in ka rabu da ita ba za ka samu kamar ta ba. Mata suna da irin wannan ɗabi'a ce ta mata. Wani ke ban labari.
Allahu Akbar.
Wai ya ce wani ne wai mutum shi ya san mutumin, matarsa take masa rashin kyautawa, ko yayin nuna damuwa sai ta dinga cewa shi, in fa ka sake ni, wallahi inda ka san waina haka za a dinga rububina. Ka san ita tana ganin cewa kamar ita tana da kyau, tana da kaza, tana da wani qualities da dole sai an so ta. Ba mamaki a maka ko tana fita ko tana ganin maza suna kallon ta, sai wannan ya ruɗe ta. Ta ce duk sanda ka sake ni, inda ka san waina haka za ka ga ana rububina. Shi bai damu ba, ana nan dai wata rana dai Allah ya kaddara sai suka rabu. Da suka rabu, da lokaci mai tsayi aka yi ma, aka daɗe, aka yi shekaru, ba shi ba ita kuma san kowa ba.
Allahu Akbar.
Allah to sai wata rana sai aka yi rasuwa a gidansu. Shi kuma yana ganin kan cewa tunda ya yi surutaka da gidan, ai akwai mutunci ya je. Ko tunda za su haɗa ma haka Allah ya faɗa wa ma'aurata an arabu wala tansawu al-fadla bainakum. Saka sai ya je ta'aziyya. An je tafi ce to bari ya ce sai wani ɗan gida ya ce a kirawo masa ma'ana surukarsa, uwar matar da suka rabu. Ya ce kira mun wance mai wata ta'aziyya. Ko ku zai ko so ya mata ta'aziyya. Yana yin ta ce a ka tsaya man kai wa ku gaisa da wani, ta ce a'a an je a gaishe ta. Ta ce a'a tsaya tsaya. A shi da mai da ita aka zo. Ya ce zo. Ya ce yana ganin ta. Shi ya ɗauka, ya ga shekara wajen nawa ta aure ba. Da kanta kuma ga ta nan dai kuma abu abin tausayi. Kalmar da ba da sai ce da ta ko? Ya ce waina. Shi ma ya ɗana ko? Rayuwa kenan. Ita kuma sai ta dariya, ta ce ba na son wannan tsokana, ya har yanzu kai tsokana haka ya ce. Kuma Allah da iko wannan gaisuwar shine sanadiyar ta dawo gida. Tunda ta dawo kuma shi ke nan ba wata rigima, waina ta dawo tuwo. To haka rayuwa take. To Allah ta'ala ya faɗa musu kan cewa idan fa annabi, in fa suka yi abin da suka rabu da manzon Allah, to Ubangiji zai canja manzon Allah mata waɗanda suka fi su. Sannan ayoyin surorin kuma suka ci bayani da wato lalle mutum ya kula da kansa, ya kula da iyalinsa, shine ya kula da matansa da 'ya'yansa ga dukkanin abin Zai sa su shiga cikin wutar jahannama. Ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Sannan su da ta bayani a ta jawo hankalin muminai su kasance masu yawan tuba zuwa ga Allah. Su kasance masu yawan tuba zuwa ga Allah. Ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha. Aya ta bayani akan muhimmancin tuba. Sannan sura kuma sai ta rufe da bayani ga misalai guda biyu. Misali wasu mata. Ina da ɗaya daga cikin ma hususiya a keɓance na wannan sura shine ta yi bayanin mata guda huɗu da a ciki. Biyu salihai, biyu kuma ba salihai ba. A cikin ga sura karama ce, wato gajeriyar sura ce, amma ta magana mata guda huɗu, wanda kuma tana daga cikin abin da yake take mata da surori. Ke bayani akan matar Annabi Nuh da matar Annabi Lut, dukkanin su ba salihai ba ne. Ke bayani kuma matar Fir'auna saliha ce. Ke bayani kuma Maryam mahaifiyar Annabi Isa wannan saliha ce. To sai Allah kuma ya rufe bayani da su. Wanda kuma a ciki akwai faɗakarwa ga mutane cewa mutum ba ka tsaya ka ba Allah. Kada ka zo ka ƙi bin Allah saboda kana tare da wani nagari. Ka ga mata Annabi Nuhu da mata Annabi Lutu suna tare da annabawan Allah, amma da ba su yi imani ba, Allah shi falam yughni anhum min Allah shay'a. Amma ga kuma ita kuma Asiyatu matar Fir'auna tana ƙarƙashin wanda yake jahili, amma da yake ita ba Allah, kaga ta kasance daga cikin bayi wanda suke a nagartattu. An gane ko? Su wa'ancan ga su sun zama ƴan wuta, kuma ta zama ƴar aljanna. An gane ko? إذا قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. To Allah ya gane.